Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina da salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Wannan ci gaba ne na lecture Sheikh Muhammad Nuruddin Sani, ɗaya daga cikin malaman jihar Kano, inda malam ɗin ya fashin baki game da hukuncin crypto da abin da ya fashe a kwanan nan, wato Notcoin, wanda matasa suka samu kuɗaɗe ta dalilin wannan abu da ya fashe. Mutane na ta manganu a kai, shin ya halatta ko bai halatta ba? Ana ta ce kuce kuce, gwamnati ta sa baki, EFCC ta fara tsokaci a kai, tana zargin cewa zai sauƙaƙe ayyukan damfara, ayyukan garkuwa, laifuka da dai sauran abubuwa waɗanda ta kafa hujja da su. Da yawa 'yan ƙasa na kallon abun a matsayin baƙin ciki wanda gwamnatin take yi saboda ba ta son matasa su samu ayyukan yi. Sai dai Sheikh Nuruddin Sani ya yi bayanai filla-filla a cikin juzu'in da muka gabatar muku game da hukuncin wannan abu. To a wannan karan ma za mu gabatar muku da ƙarashe na maganganun malam game da hukuncin waɗannan tsare-tsare na samun kuɗi ta intanet, musamman wannan tsarin na crypto.
To idan duk mun fahimci wannan, sai mu taho zuwa ga abu na ƙarshe wanda shine makasudin maganarmu. Makasudin maganarmu shine alhukumu shar'i, hukuncin shari'a kan wannan abin. Wannan abin, kamar yadda malamai suka ambata, nazila ce, wato wani abu ne da ya zo sabo, baƙo, tunda ana maganar 2008, 2009, kaga baƙo ne. Saboda haka babu maganganun malamai na baya kai tsaye akan matsala ɗin. Da haka matsala ce da take buƙatar ma'abota ilimi wanda kuma suka san harkar zamani su kalli abin a zamanance, su kalli abin da ake da shi na hukunce-hukuncen shari'a, sai a fitan masa da hukunci. Wanda kuma tun daga lokacin da ya bayyana, musamman dai zuwa shekarar 2017, daga nan malamai suka soma tofa albarkacin bakinsu, wasu su halatta, wasu su haramta, wasu kuma su tsaya a tsakiya. Saboda haka matsayin malamai ta ginu ne akan waɗannan abubuwan guda uku. Akwai waɗanda suke ganin aljawaz, suna ganin halacci. Akwai wanda suke ganin at-tahrim, haramun ne. Akwai wanda kuma suke ganin ayi at-tawaqquf, ayi at-tawaqquf, a ɗan dakata, at-tawaqquf, wato abincin da yanzu yake imagine shi kansa abin bai gama kaiwa ƙarshensa ba, bai nuna ba, to kada a yi gaggawa a bashi hukunci. To amma a gurguje waɗannan ra'ayoyin guda uku. Ra'ayi na farko na halattawa, akwai waɗanda suka halatta na daga malamai wanda suna da girmansu a cikin al'ummar musulmi, kuma ba a shakka akan iliminsu. Kuma akwai waɗanda suke jihad ne, ma'ana wasu ɓangarori ne ba mutum ɗaya ba, suka yi aiki a haɗe suka fitar da cewa la'akari da kaza da kaza wannan abu ya halatta. Daga cikin waɗanda suke na kurkusa wanda suka ba da matsayi cewa ya halatta a matsayin ƙungiya ba a matsayin wato mutum guda ba, akwai Alhai'atul Amma lishu'un Diniya ta Imarat. Alhai'atul Amma lishu'un Addiniya ta Imarat sun ce yin mu'amala da wannan kuɗi na cryptocurrency ko virtual currency halal ne, ya halatta. Sannan akwai Fiqh Council of North America, su ma sun ba da matsayi cewa ya halatta. To zan ambaci waɗannan guda biyun kawai saboda ba buƙatar tsawaitawa ake ba, amma musamman na biyun, Fiqh Council of North America, waɗannan fatawarsu da suka bayar fatawa ce wadda take ya ƙanƙanuwa matuƙa, babu faffaɗan bincike a kai, kuma magana ta Allah, magana ta amana, ba a gina ta akan asasi na ilimin addini wanda yake tabbatacce ba. Wannan shine adalcin da za a yi mata, saboda fatawar ta ginu ne akan ƙa'ida al'aslu fil ashiya al'ibaha. Akan haka suka gina ta, al'aslu fil ashiya al-ibaha. To kuma anan ba zai yi kai amfani da wannan ƙa'ida amma don halatta abu irin wannan mai sarƙaƙiya sabo da ya zo ba. Zai zama wannan magana ta Allah marhala ce mutadanniya jiddan a babin ilimi. Domin kamar yadda muftin Misra Shauƙi Allam yake faɗa, a cikin wannan mu'amalar akwai algharar, Akwai aljahala, kuma akwai alghishul khafi. Waɗannan guda ukun kuma in aka same su a cikin mu'amala, babu yadda za a yi mu'amalan nan ta iya sha, babu yadda za a yi mu'amalan nan ta iya sha a wajen malamai. A ce ga wata mu'amala cikinta akwai abin da ake cewa gharar, sannan akwai jahala. Dama ma an ce wanda suka yi sun ɓoye kansu, saboda haka ba a san su ba, kuma abin ma akan haka yake tafiya, akan jahala ɗin, unknown to unknown, baka san wanda kake ba, shi ma bai san ka ba. To sannan kuma ya ce akwai al-ghishul khafi, al-ghishul khafi. Saboda wannan, idan aka kafa hujja da al-aslu fil ashiya al-ibaha, aka halatta wannan abin, to zai zama rashin zurfafa bincike ne ƙwarai da gaske. Amma dai kamar yadda aka faɗa, fatawa ce wasu daga cikin malamai sun ambace ta, kuma wasu daga cikin jihad su ma sun yi tabanninta, amma tana da rauni ƙwarai. To sai na biyu, wanda suke ganin at-tahrim. Waɗanda suke ganin at-tahrim ɗin nan suna da ɗan dama ta fuskar yawa. Inda za a ce ra'ayul jumhur a yau, to ra'ayul jumhur shine na wannan na biyun wanda suke cewa haramun ne, shine ra'ayul jumhur. Farko, Darul Ifta al-Misriya, Darul Ifta al-Misriya a 2017 ta ba da fatawar cewa haramun ne, wanda kuma wannan fatawar ta ita ce Shauƙi Allah mufti na Misra na yanzu a 2023 ya sake tabbatar da ita. Sannan banda su, Al-Majlisul A'la li Shu'un Diniya, Al-Majlisul A'la li Shu'un Ad-Diniya, li Shu'un Ad-Diniya na Turkiya, su ma sun haramta. Sannan baya ga su, jiha wadda take mafi mahimmanci ni a wajena, jiha wadda take mafi mahimmanci shine Lajnatul Fatwa, Lajnatul Fatwa, Lajnatul Fatwa wadda take ƙarƙashin Al-Ittihadul Alami li Ulama'il Muslimin, wadda marigayi Dr. Nasir Al-Qaradawi, Allah ya ji kansa da rahama, ya kafa ta. Ita wannan wato lajina ce wadda ta ƙunshi malaman duniya na yanzu, musamman academics, wato al'akademiyun, da kuma ma sauran waɗanda suke da ilimi ake ji da su a duniya, duk suna ƙarƙashin ita wannan wato Ittihadi Union, al-Ittihadul Alami li Ulama'il Muslimin. Duk wani wanda yake cikakken masani ne, da yawa galibi za ga suna da udwiya, suna da membership a cikin wannan union ɗin na malamai. To sun fitar da a matsaya, ina jin 2022 suka fitar da matsaya a kai, saboda suna daga kafa, wanda ya sa hannu kuma ya fitar da fatawa ɗin shi kansa khabir ne, ma'ana expert ne kan abin da ya shafi tattalin arziki na musulunci, kuma kan abin da ya shafi harkokin banki da irin waɗannan mu'amaloli. Wani sanannen masani ne, malamin fiƙo ɗan asalin ƙasar Iraki, Alil Ƙuradaji, Alil Ƙuradaji. To shine ya fitar da wannan fatawa ya kuma yi mata tauƙi, amma fa ba a madadinsa ba, a madadin al-Ittihad Al'alami li Ulama'il Muslimin, wanda suka ce haramun ne. Sun ba da wannan fatawa cewa haramun ne. To sai waɗanda suka tsaya suke ɗaga ƙafa, wanda su ma ra'ayinsu a iya fahimta ta yana da ƙarfi, saboda kada a yi gaggawa a haramta kuma abin halal ne, kuma kada a yi gaggawa a haramta abin halal ne. Kowanne aka ɗauka akwai matsala a ciki. La taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhib hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib. Kowanne ba mai sauƙi a ciki. To tunda yanzu abin yake imajin nuna tana nuna a bari sai abin ya kai ƙarshe a yi masa hukunci na gaba ɗaya. Irin su malaminmu Abdallal Faqi, wanda yake kula da fatawa a Islam Web, wanda yake a ƙasar Qatar, wannan su ita ce matsayinsu cewa kada a yi hukunci a yanzu, a bar abin. To la'akari da waɗannan abubuwan, za mu ga A iya ni abin da na karanta daga waɗannan maganganu da kuma abin da yake fitowa a fili, ra'ayin haramtawar yana da ƙarfi ƙwarai da gaske. Menene dalilin ƙarfinsa? Shine an ba da dalilan da suke nuna haramci. Amma daga cikin abubuwan da aka ambata a gurguje, bari mu faɗi abubuwa guda uku. Na farko, sun ce kuɗi ba a buga kuɗi sai da izinin shugaba. Wato abu baya zamowa kuɗi sai da izinin shugaba. Wannan kuma don kare almaslahal amma ne, don kare azzararul am ne. Saboda haka shugaba ne zai ba da izini sannan wani abu ya zamo kuɗi. Al'imamu Ahmad, kamar yadda alƙali Abu Ya'la ya rawaito a cikin al'ahkamus sultaniya, yana da magana kai tsaye akan wannan gaba. Ya ce la ya juzu zarbu darahim illa fi bai'i zarbi bi iznil Imam. Ya ce saboda in aka ɗaga wa mutane ƙafa, rakibul azaim, baya halatta a buga kuɗi sai da izinin shugaba. Kuma a buga a inda ake bugawa, printing na wato inda shugaba ke, kamar misali wajen printing ɗin kuɗi na Najeriya, to a nan kaɗai ya kamata a buga kuɗi. Inda ma za a buga shi a wani waje ba a nan ba, to malamai suna ganin akwai matsala. To kuma shi cryptocurrency kaga ma ba wai magana shugaba ba, abin ma harka a ɓoye ake yin ta. Ana cewa ma ba a san ma masu ita ba, duk da dai mu mun fahimci cewa sun ɓoye kansu ne, maimakon a ce unknown, a'a, sun yi hiding ɗin kansu ne don manufarsu. To kaga cryptocurrency bai cika wannan sharaɗin ba. Sannan sharaɗi na biyu da malamai suke sanyawa akan kuɗi bayan abin da ya shafi izinin shugaba, suna sanya sharaɗin cewa mutane su yadda da shi. Sai mutane sun yadda da abu a matsayin kuɗi. Wanda a nan akwai maganar Imamu Malik wadda take a fili. Imamu Malik yana cewa law ajazan nasul julud bainahum hatta takuna ainun wa sikka aw sikkatun wa ain lakarihtu an tuba'a bizhabi wal warqi naziratan. Imam Malik yake cewa da mutane za su yadda da fatu kamar na shanu ko na raƙuma su ce wannan su ne kuɗi. Sai ya ce to da na ƙyamaci a sai da waɗannan fatin ko da zinare ko da azurfa a samu jinkiri, wato sun zama kuɗi kenan. Don haka dole sai dai a yi mu'amala yadan biyadin, in aka samu jinkiri riban nasi'a za ta shiga, in ji Imamu Malik. To a cikin maganar Imamu Malik abin da ya kamata a kula da shi kalmar annas, lau ajazan nas. Wannan annas ɗin mutane take nufi. To amma ba zai yiwu misali a ce wani gungu ba, gungu ba za ka ce da shi mutane ba. Kamar yanzu cryptocurrency da wanda suke bayansa a gaba ɗaya, in ka kwatanta adadinsa a duniya gungu ne, ba su zamo mutane ba. Wato minority ne ba majority ba ne ba, 'yan kaɗan ne. Saboda haka shi yasa ake taka tsantsan. Inda zai zo ya mamaye ya zama cewa ko ina an karɓe shi, ko ya yi yawan da kowa ya yadda kuɗi ne, ko mafi yawa sun yadda kuɗi ne, hukunci zai canja la'akari da abin da yake a ƙasa. Amma dai sharaɗi na biyu a yanzu ma cryptocurrency bai cika shi ba. Wanda suka yadda da shi su ne masu blockchain technology, su ne brokers wanda suke wani lokacin ma suke damfaran mutane. Saboda inda matsalar ma take ana amfani da ƙarancin ilimin matasa sai a damfare su, bayan abin ma akwai matsala ta abin shi kansa, kuma su zuba kuɗinsu su ɓata lokacinsu, a ƙarshe kuma su tashi a tutar babu. To saboda haka wannan sharaɗi na biyun shi ma bai cika ba. Sharaɗi na uku shine malaman musulunci sun ce kuɗi baya zamowa kuɗi, abu baya zamowa kuɗi sai idan ya zamo malmus, wato za a iya ganin sa a taɓa shi. To duk waɗannan ukun babu ɗaya da shi cryptocurrency yake iya cikawa. Ba Bitcoin ba, ba Notcoin ba, ba kowanne ba daga cikin nau'ukansu, tunda suna nan dubunne kuma kullum sake ƙirƙiro da su ake yi. Saboda haka wannan ra'ayin yana da ƙarfi. Amma duk da haka wato taka tsantsan akan al'amarin yana da muhimmanci, saboda duk wanda ya kalli abin zai fahimci cewa in dai an ci gaba da tafiya a haka, to watan wata rana abin nan zai ƙarfi kuma zai zama da shi ne za a dinga mu'amala.
Amma ba kamar yadda suke cewa za a yi decentralization ba. Za dai a fita daga wata santar ne a koma wata, a fita daga santar bankuna da kuma hukumomi a dawo santar masu technology, masu fasaha. Amma cewa ba wani a tsakiya, wannan tatsuniya ce, ba gaskiya ba ce ba. Akwai wani a tsakiya. So saboda haka abin yadda yake tafiya, ƙarshe zai iya kaiwa zuwa ga mutane su zo su rungume shi. To a nan ne zan faɗi kalmomi na na rufewa, wanda ni su ne suka sa ne wannan magana, ba asalin jadal akan hukuncin abin na fiƙo cewa halal ne ko haram ba. In ban da comment ɗin da na ga matasa sun yi, ba abin da zai sa ne wannan bayanin. Amma abin da ya sa ne wannan bayanin, dan na ga cewa akwai wato rufewar kai ƙwarai da gaske. Sai ga mutum ya zauna wani waje kawai, bai san abin da duniya take ciki ba, bai san abin da duniyar malaman musulunci take ciki ba, kuma kawai sai ya dinga faɗar abu na ra'ayi a cikin addini ba tare da yana da sani ba. To wannan ta sa ne wannan bayanin na fiƙo. Amma asalin magana ta, wannan abin da na faɗa na cewa abu a sannu, ni har yanzu shine abin da ya dame ni. Wato matasa, ku kula, ku bani hankalinku. Idan har so kuke yi ku yi sana'a ku samu kuɗi kuma ta hanyar waɗannan abubuwan, ku mai da hankali akan abin da ya fi muhimmanci. Ku dinga creating wasu softwares, ku dinga developing wasu da ake da su. Yanzu kamar misali irin online payment platform da ake samarwa kamar na OPay da makamantansu, tunaninku ya dawo kan waɗannan abubuwan. Duk duniya da su ake neman kuɗi. Ban ce ba za ku yi wannan ba, amma ku tsaya kan wani abu na haƙiƙa wanda shi ake samun kuɗi. In kuɗi ya samu ta nan, shi kenan. In ma bai samu ta nan ba, kuna da wani abu. Sannan ku kula, kada ku yadda a dinga ɗaure rayuwarku da igiyar zato. Za a ce maka Notcoin ya fito, zuwa lokaci kaza ne zai nuna, zai fashe, kai ta jira wata 4, wata 5, sai ya zo, sai ka ji ba labari. Yanzu waccan shekarar zuwa Disamba, wace hayaniya ce ban ga matasa suna yi ba akan Pi, Pi, Pi ɗin nan, Pi Network? Yanzu duk an faye su. To saboda haka ni wannan shine abin da nake so matasa ku kula. Wato ku kama sana'a, ku tashi ku nemi aiki, ku tsaya ku kasuwanci na haƙiƙa, ko da online za ku yi shi, ya zama wani abu ne na haƙiƙa. Wannan hanyar ba hanyar kamo kuɗi ba ce ba, hanya ce wadda magana ta gaskiya, kamar yadda na karanta wani masanin tattalin arziki na Amerika yana cewa buying Bitcoin is more like gambling than investing. Wannan ita ce magana. Wannan abin ya fi kama da caca. Ba fa na ce caca ba ce ba, amma na gaya maka maganganun malamai, kuma akwai element na caca a ciki. Wannan ba wanda zai iya fitar da shi. Asalin ma hanyar lottery based system ne, akan haka aka gina ta. Saboda haka matasa mu tsaya mu kula. Kuma in abubuwa irin waɗannan suka zo, a daina maganganu waɗanda suke na rashin ladabi. Ga mutum ya yi magana, baka san menene ba, kawai ka tashi kai ta magana akan kai iya ɗan abin da kake da shi, wanda wato kai ne kake Arfa a cikin gwangwani. Wato kada ka ɗauka cewa malamin addini wai iya kawai addini ya sani. Akwai wanda haka ne, amma akwai wanda a duniyan ma daidai gwargwado suna dubawa. Su saboda haka ya kamata matasa ku mai da hankali kan abubuwan da za su amfane ku, kuma yawan abu ba shi yake halatta shi ba. Manzo Allah ya gaya mana cewa ƙarshen zamani za a kawo sanda la yubali rajul min aina akhadha malahu, amin al-halali aw min al-haram. Wato za a zo lokacin da mutum ba zai damu ba ta ina ya samu kuɗi, halal ne ko haram. Ko manzon Allah ya gaya mana a ƙarshen zamani fa kuɗi za su yi yawa. Wala Allah ma wannan abin ne yana cikin hasashe na, amma hasashe ne. Wala Allah shine hanyar da kuɗin nan za su zo su yi yawa da manzon Allah ya faɗa a ƙarshen zamani, cewa almali yufid, kuɗi zai ambaliya, har ma ka zo kana ba mutum kuɗi ya ce ba zai karɓa ba. Wala Allah wannan cryptocurrency ɗin wanda ya ginu akan fasahar blockchain technology, wala Allah ma shi zai kai zuwa ga wannan. Allah shine mafi sani. Ba na ce duniya ta zo ƙarshe ba, amma dai manzo Allah ya ce a ƙarshen zamani kuɗi za su yi yawa. To wai yawan abu ba shi yake nuna halaccinsa ba. Na ji wasu suna ta magana cewa ai yan arewa haka suke, sai abu ya zo su ƙi karɓa, sai daga baya an yi nisa sai su karɓa.
Wato in abu haram ne, komun nisan da aka yi don ka karɓa, ka saba wa Allah. Ai daga cikin abin da ya bamu matsala da banki a arewa ba wai rashin wayewan mu bace ba, a'a, dan system ɗin ya saba da addini, system ɗin Yahudu ne. Amma wallahi inda akan daidai yake, da yanzu mutanen arewa Lagos ba za ta fi su bankuna ba. Saboda mun tashi tun iyaye da kakanni wannan taka tsantsan ɗin da ake yi akan cin riba saboda ayoyin Alƙur'ani yankakku, shi yasa ga cewa muna kyamatar abin da ya shafi banki, sai dai cikin abin da yake larura. To waɗannan ɗin ma in suka zo suka mamaye, zama dole da su ake aiki, dole haka za mu kalle su kuma mu shiga iya abin da shari'a ta ba mu dama. Amma dai yanzu mu san da waɗannan bayanan, kuma sanin su zai taimake mu. Na san cewa abin ya yi tsayi, ban so ya tsayi ba, amma duk yadda na so na gutsire zancen, na san ba zai iya gutsuruwa cikin minti 5 zuwa 10 ba. Saboda haka idan kana so ka fahimci abin da na faɗa, to ka kalli wannan abin gaba ɗaya. Ba kai mun adalci ba in ka kalli minti 5 ko 6 sannan ka ce ga abin da na faɗa. In ka yi haka, to za mu tsaya gaban Allah ne da kai. Amma in ka kalla gaba ɗaya ka faɗi wani abu ka ce gashi, to dama na yi ne domin ku ‘yan uwana matasa. Kuma yadda na faɗa, sanadin wannan abin da na ga an yi a feji na na reaction ɗin mutane shine yasa na yi wannan. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.